والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 24 ga watan 1 shekara ta 2015, wanda ya daidai da 4 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1436. To za mu tashi a wannan littafi na Al'adabul Mufrad a babi na 188. Kamar yadda aka saba faɗa, waɗanda suka sa wayarsu a wajen da harsakuwa take ya kamata su dinga kashe ƙarar, saboda tashin da suke yi mutane ba sa jin daɗi. To har yanzu dai ana magana ne akan mu'amala tsakanin mutum da mutum. Za mu tashi inda Imam Bukhari ya ce babi hijiratul rajulu ko kuma hijiratul rajula. Eh? To ba kunna bai na shi ina shi Muhammad ba ji ba kike ba ji wannan ce ba ji. Ha zai gaban shi gaban ɗaki. Ana magana aji kunnen sa na hagu ke magana da shi, ko kuma kuna magana kan kunnen sa na dama, ko shi yana magana da kunnen sa na hagu yana jin wannan ta dama sai bai jiyo su. Yaya na? Ah, yau ba kai ake ji ba, waɗanda suke nesa. Kuna ji ku? Sun ji suna ji. Kuma kuna ji? Ah, to ku ba na tsakiya. Ah, to gaskiya kai. Sai Imam Bukhari ce babi hijratul rajul, mutum ya kaulace wa wani, shine hijratul rajul, wani ya daina wani magana, ko kuma rajula kaulace wa wani mutum. An gani? To ma'ana dai kamar da hadisi ya ce ka kaulace wani ka daina masa magana, musamman a shi lokacin da shi yake so ka yi magana da shi ko baya son ku yi gaba, kamar ka kashe shi, daidai ke da ka kashe shi. Lokacin da shi yake ganin bai kamata ku yi gaba ba, kai yake ganin ku yi gaba, kake fushi da shi, kamar ka kashe shi. Shi yasa za mu karanta a gaba cewar bai kamata abokinka na gaskiya, ko saboda addini ko saboda kyakkyawan mu'amala ko wani dalili kuke abota da shi, laifi ɗaya da ya maka na farko ya zama shi ne hukunci. Bai kamata. An fahimta? To babu hijiratul rajulu, babu mutum ya kaurace wani ya daina masa magana. حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث قال حدثني عبد الرحمن بن خالد عن ابن شهاب عن عوف بن الحارث بن الطفيل وهو ابن أخي عائشة لأمها. Shi wannan Auf mahaifinsa ɗan uwan Aisha ne, wasu ɗaya. Domin mahaifiyar Aisha Ummu Ruman ba 'yar Makka ba ce, amma Balarabawa ne. To amma mijinta abokin Sayyidina Abubakar ne, yakan zo Makka ko aikin haji ko ya kawo kasuwanci ko don wani dalili. Har ya ga saboda abotarsa da Abubakar da alaƙarsu, ya nemi cewa yana so zai dawo Maka da zama. Don haka kun san Maka ba a shigar ta sai da alkawalin wani ɗan gari da iya da ka shigo, kamar yanzu ka ce sai da visa. Ba za ka shigo cikin Maka ka zauna ba sai ɗan Maka ya yarda da zuwanka ka zo ka zauna.
Sai an samu wani ɗan Maka da ya amince da zamanka a garin, iya da kai. An fahimta? To don haka wannan mutum sai ya zama na cewa ya nemi ya dawo Maka da zama. Sai na Abubakar ya ba shi mafakar ya zo ya zauna a Maka. To bayan ya zauna wani lokaci mai tsawo, ya rashin lafiya ya rasu. To bayan rasuwarsa kuma shine sayyidina Abubakar ya auri matarsa Ummu Ruman. To ita wannan Ummu Ruman, matar wannan aboki nasa, ita ce mahaifiyar Aisha. To amma kafin ya aure ta, ta haifi 'ya'ya biyu tare da shi wancan aboki nasa. Don haka sai ya zama na cewar amma ba su zauna a Maka ba, suka koma garinsu inda suke. Da haka shi sa ba a jin zancen su, amma daga baya sun zo Maka a matsayin musulmi da tafiya tare a Madina tare da Annabi, amma ba su zauna a garin a matsayin sun zauna ba, sun koma asalin su inda suke. An fahimta? To shi wannan Auku ibn Haris ibn Tufayl, shi Haris din shi ne ake magana a kan wannan ɗansa ne. To asali shi wanda yake ɗan uwan Aisha shi ne Tufayl ɗin, shi ko Haris ɗan Tufayl ɗin ne, kamar da shi ma Auku ɗan Haris ɗin. To ɗan ɗan uwan Aisha ne wanda suke uwa ɗaya. Anna Aisha radiyallahu anha haddasat, an ba wa Aisha labari anna Abdullahi bin Zubair qala fi bai'i annabi yayi abin nan kai Abdullahi bin Zubair yayi magana game da wani ciniki da Aisha ta yi, au a da'un ko kuma ga mota da Aisha ta yi, a datu Aisha da Aisha ta bayar. Yanda abin yake shine akwai gona mai daraja, mai kima, mai tsada. Sai ya zama da cewa wasu mabukata suka zama suna cikin buƙata, ita kuma ba ta da kuɗin da za ta taimaki waɗannan mabukatan. Shi da ta sai da wannan gona ta ba wa waɗannan mabukata wannan kuɗin gaba ɗaya. Kusa annabi ya ce wanda take son ta zauna kusa da ni a lahira, to dole ta zama mai kyautatawa al'umma. Wanda take kyautatawa al'umma a cikinku, ita za ta fi zama kusa da ni. Shi yasa ma yake wanda za ta riga ku mutuwa, wanda ta fi ku dogon hannu. Wannan yasa matan annabi kowace ta dinga ɗaukar barula, ba ta dinga ɗaukar zare, ana kowace tana so ta auna tsawon hannunta. Sai ya zama da wadda ta riga mutuwa bayan annabi ta ce Zainab bintu Khuzaima, ba bintu Jahsh. Ita Zainab bintu Jahsh ita ta fi shahara wajen kyautata wa mutane. Tana yin aikatau na leburanci, aikatau na gurasa ko na mutane, ta samu kuɗi ta taimaka. Amma Zainab bintu Khuzaima ta fi su kyauta. Sai dai ta wannan ta fi yin aikin ƙarfi ko aikin sana'a ko ƙodago ko aikatau don ta samu abin da ta taimaka mutane. Za ka yi ta Zainab bintu Khuzaima ita ta fara mutuwa. To da ka sai suka gane cewa ba dogon hannun da suka auna ba ne, domin sun fi ta tsaho sun su. An fahimta? To da ka sai ta ɗauki wannan kuɗi, kamar ka zo ka ce a je a sai da gida ne a Tin Can Island a Lagos ko Victoria Island a da, ko ka ga waje ne mai tsada, ko ka je Abuja yadda yake mai tsada tsiya ka ce za ka sayar. To da haka ta sai da wannan gona wacce take mai tsada mai daraja, kuma ta raba waɗannan mabukata kuɗi. To shine shi Abdullahi bin Zubair ya samu labarin ta yi wannan abu, shine ya ce ba makawa Aisha sai an sa masa takunkumi, yanzu ya kashe kuɗi haka. An fahimta? To shine kun san mun karanta ta ne masa magana a baya, ya zo sai da ƙyar ta saurare shi. To wannan abin da ya saka ne masa magana shine yanzu za a faɗa maka kuma nan. In kun riƙe karatun da muka yi a baya kenan. To huddisat, an ba Aisha labari anna Abdullahi bin Zubair, Abdullahi dan Zubair, wato ba wanda yake son Aisha kamar sa. Wato yadda Abdullahi bin Zubair yake son Aisha, To kamar ko uwarsa da ubansa baya son su kamar haka yadda yake son ita, kuma yadda take son ta, take son Abdullahi bin Zubair, in dai banda annabi to ba san wanda take so kamar shi Abdullahi bin Zubair, yadda take son sa, tunda a hannun ta ya girme ta riƙe shi kamar ɗanta. An fahimta? To shi ne aka ba ta labari cewa anna Abdullahi bin Zubair kala yayi magana fi bai'in game da wani ciniki na gona, au a ɗa'in ko game da wata kyauta a ɗansu Aisha da Aisha ta ba. In ka ce gona, cinikin gonar kuɗin da aka sarrafa. In ka ce kyautar, daman kuɗin gonar ne aka sarrafa. Sai aka ba ka labarin abin da shi Abdullahi bin Zubair ya faɗa game da wannan gona da ta siyar ta yi kyauta da su. Ya ce wallahi irin da Allah la tantahiyanna Aisha, Aisha lalle ta daina irin wannan kyauta da take yi, aw la ahjaranna alaiha, ko kuma sa mata takunkumi. An fahimta? Saboda lokacin yana ganin shi ne mulki ne, ita kuma tana ganin uwarsa ce, tana ganin kuma annabi shi ne sama, amma shi yana ganin cewar kyautar ta isa haka, tunda shi ka sa fita da wuri a hannunsa kuɗi sai shiga kamar Central Bank ne, sai an yi cikakken bayani. To da ta sami labari fa kala ta ce a huwa kala haza, yanzu shi ne zai faɗi wani magana? Ɗan tsegumi. Ƙalu na'am, suka ce i. Ƙalat Aisha, Aisha ta ce wa huwa lillahi nazarin, to na yi wa Allah alkawari Allah ukallima ibn Zubair kalimatan abadan, ba zan sake yin magana kalma sai da shi ba har abada. An fahimta? Shi ne daga nan ta ne masa wannan maganar. Shi kenan aka zauna shekara ɗaya, shekara biyu ko uku, ba ta masa magana, ba ta kula shi, ba ruwanta da shi. In ma kana son ka ɓata maka ne ka yi zancensa, in ma ka zo ka ce daga wajen su kake yin bai sa ba ba su saurare ka. To duk wasu mutane da za su zo su ba ta haƙuri, sun zo sun bata, ba wani sun gani da girma kamar yan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sun zo sun bata haƙuri, ba su saurare su. Da ka duk wani wanda za a nemi taimaka ta shirya da shi, ba ta shirya ba, ba ta son ma a yi maganarsa, don tana ganin duk wata magana da za ta da ta shafe shi kamar ta yi magana da shi ne, ita kuma ta yi alkawari. Fastashfa ibn Zubair, sai shi Abdullahi bin Zubair ya shiga neman waɗanda za su masa beli, wanda za su taimaka masa Aisha ke magana da shi, bil muhajirin, ya nemi waɗanda suke sahabban Annabi da suka yi hijira tun daga Makka, ya nemi taimakonsu. Kila ɗalat hijratuha iyahu, lokacin da ta daina masa maganar lokaci ya tsaho a kan rashin yi masa magana. Da haka ya nemi duk wasu sahabbai manya waɗanda za su zo su yi masa magana da yan uwan Annabi. A ƙala ta ce wallahi na rantse da Allah la ushaffi'u fihi ahadan abada, ba wanda ya isa yin magana da canza. Kaga ta fasa ta domin suna ganin cewa mijinta ga abin da ya ce, wanda yake son zama kusa da shi a aljanna to ya zama mai kyautata wa mutane. Ita kuma tana fa fita ta zauna kusa da mijinta, kuma ka zo kuma ka ce bata je ne ba. An gane ma'auninta? Yawa, ba wai magana ta cewar ki yi mata laifi dan yana ɗanta ba ko yana kaza. A'a, a matsayin cewar ni da abin da nake da buri yanzu na kusa da mijina, kai kuma kana ganin abin da nake fafutukar da shi ne. An gane? To wala ahalitu nazari, ni ba zan warware rantsuwa ba, allazi nazartu abadan, wanda ne alkawari har abada. Duk shi ne. To wannan shine mutuntaka, shine mutuntaka, cewar ba a san ka rufe ƙofa. Allah ya ji dan mallan ya su wanda biyu ce professor ya ce in za ka rufe ƙofa ka buɗe taga, saboda baka san inda za ka fita ba. Amma ka zo ka rufe ƙofa ka ce wallahi tallahi billahi azim na riƙe da uwata da ubana, in na yi kaza shege nake, uwata da ubana jini suka kai ta rufe rufin kofofi, baka san yadda duniya za ta je ta tafi ba.
Shi yasa kullum in kana tafiya ka dinga barin ƙofa, saboda in tsautsayi ya kama ka, amma ka rufe ƙofa ka rufe. To da haka wannan shi sa a rayuwar duniya ake mata hankali, kan lahira kuma ake auna ta da ilimi. To falamma ɗala zalika ala Ibn Zubair, lokacin da shekaru ɗaya ko biyu ko uku abu ya tsaho a game da Abdullahi bin Zubair, Aisha ta ƙi masa magana. Kallamar Miswar bin Makhrama, sai shi Abdullahi bin Zubair ya je ya Ibn Makhrama, shi Miswar baban Miswar wan baba annabi ne, da haka shi Miswar kanin annabi. Shi kuma wannan Makhrama ɗin shi ne wancan wanda makaho ne, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam aka masa riguna masu tsada. Aka zo ana raba, ya ce ina ta Makhrama, ina ta Makhrama, ka ji aka kawo katin yanzu nan za ka ga ya zo ne yana musifa da rigima, shi ba a ba shi rabo ba, saboda shi na ganin uwa annabi ne. An fahimta? To ka san wani lokaci da ma ka samu wannan suke ganin ai sunan gida ne, sai ai daidai da hali. An fahimta? Za ka annabi ɗauki riga guda ɗaya biyu ɓoye. Su mutane suna ganin shi tsoho ne, makaho ne, ne zai da wannan. Sun ce ku kawo nan ku aje, za ku ga ya zo. Sai ne ko bayan kwana ɗaya biyu uku sai ya kira wani Miswar, ya ce kai Miswar ya zo, ya ce zo kai ne wajen Annabi Muhammad. Wani na faɗa muku annabi shi Muhammadin ya faɗa kawai, wani ne na sa muka gani bayanin ya tafi tafiya. An fahimta ku? Ki zo kai wajen Muhammad yanzu nan na ji labarin an ce an kawo riguna masu tsada daga birnin Kisra ne ko birnin abin nan masu kyau lafiya, yanzu nan duk zai raba abokansu da mutane manta mu zo mu je. Ikama ɗansa ya dafa suka taho da ƙofar gidan su, assalamu alaikum, da gidan nan yana nan. Annabi ya jo shi ita na ga miki sai ya zo. A sai kace ɗauko rigar nan, tun da wannan sallama da mun ta rigar ce da ka ɗauko ta tun daga cikin gida kace khabana haza laka, da mun ga tunan mun ajiye maka idan kai amsa da mun na ajiye maka taka, ai da mun kai ga taka ne. Tun daga cikin gida to yana faɗa har ya zo ya karɓa ce yaya ne haka ya shafa, ya ce eh to eh wannan tayi tayi na gode. Da ne juya ta da ka in ka zo ka samu wani ɗan uwanka ko wani kaza ya zo ya ce zai yi wata huma ko ya wata bulga ko wani abokinka yana ganin ai wai kai shi a wurin su ita ce wai shi ne wannan shi ne martabarsa don a san bambancin su da rabuwar mutane. Shi ne kawai to haka ɗan adam yake ba ni zaka da shi. Eh sai ka haƙura kawai da yadda yake kawai gurgurin da za ka haƙura. To da haka sai ya nemi Miswar ibn Makhrama wa Abdurrahman ibn Aswad ibn Abd Yaghuth. Sannan kuma ya nemi Abdurrahman dan Aswad dan Abd Yaghuth, wanda shi wannan shi ma dan uwan babar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Shi ma kamar ƙani ne a wajen Annabi, ɗani a wajen babar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kuma min Bani Zuhura, dukkan su su biyan nan suna cikin Banu Zuhura. Su kuma Aisha tana ganin girman su, ɗan uwan Annabi. Fa qala lahum, sai shi Abdullahi bin Zubair ya ce da su, unshidukum Allah, ne muku magiya tsakani da Allah, illa da khaltuma ala Aisha, ku shiga wajen Aisha, ma ina so a shiga da shi ne. Yace lalle ku shiga cikin wajen Aisha, fa innaha la yahillu laha, dan baya halatta ga Aisha an tanzura kadi kadi a ce ta yi alkawarin ba za ta yi mu'amala da ni ba, ai ba daidai ba ne ki haka. To suka ce ya za mu yi? Yace ku zo mu tafi mu uku, mun je shiga ku gwada mata kamar ba ni, amma ga dabarar da zan gaya muku. Sai ya koya musu dabarar da za su yi su shiga da shi cikin gidan Aisha ba tare da tasiri ba, domin idan kuka zo za kuka yi sallama sai ta tambaya su waye, dan kada shigo mata gida. Sai an gaya mata da wane da wane da wane ne ta ce su shigo, in ko ta ji a jiki ba zan shigo ba.
To da ya san ba ta bari a shigo gidanta saboda shi. To shine sai shirya musu dabara. Kun san gwanin wayo ne, ina da dabara. Lokacin da musulmi suka tafi za su shiga Libya, lokacin wani sarki na Libya, aka wayi gari aka zo ya tara sojoji kafitattu masu ƙarfi na cewar zai yaƙi musulmi, kuma sun kawo masa yaƙi ba zai bari su ci ƙasarsa ba. Da haka aka zo ana yaƙi, kuma kowa ya san ƙarfin waɗannan sojoji. Da haka Abdullahi bin Zubair ya kira abokansa, ya ce ku bar su je su yaƙin su. Sai zai zo na ya ce ku zo, ku zo ku bi ni. Suka ce ci ba ruwanku, kawai ku bi ni, abin da ne shi za ku yi. Sarki na ƙasar Libya, lokacin Libya tana da iyaka da abubuwa da yawa. Yana kun san sarki ɗin da shi ake zuwa yaƙi, a zo a zauna an abin nan. Sai da suke shatale tale, suke shatale tale, suke shatale tale, suka biyo ta can baya inda ma wato masu gadi ba su a wurin, suka kamar ka ce suka kimanin kilomita 10, sannan suka zagayo suka taho suna binsa, suke ba ruwanku. Sai suka zo sai inda sarki yake zaune, suka canza kala, suka canza shiga, suka shigo har suka shigo cikin rumfa da sarkin yake nan. Shi kuma ya danna sarkin ya yanka shi. Ya daga sama ya ce to ku daina wahal da kanku, ga sarkin ku a kashe. Kai sarki yaƙi ya kai shi, shi kenan za ka yi kare yaƙin. To shi ne da aka zo zamanin Sayyidina Usman ne, da aka zo aka faɗi dabarar da ya yi yadda ya kare wannan yaƙin. Shi ne Zubairu abin nan Usman bin Affan ya ce to kai Abdullahi kai ne yau da sallar Juma'a yau, dan huɗu ba yau shine kai bayanin yadda kai, saboda yara da matasa da manya su ji irin abin da kai. Domin a lokacin shi Sayyidina Usman yana cewa a dinga sa matasa suna bin manya domin su ga yadda ake rayuwa, don su ma su ne shugabannin gobe. To ana rigima da shi akan wannan, yana shigar da matasa cikin al'amura. Da aka ce to kai ne za ka yi hau kan mumbari ranar Juma'a. Huɗubar Juma'a shine ba da labarin wannan abu da ya auku. Da aka in an gama kuma ya yi sallah. To shi ne yana kan mumbari yana magana, sai babansa mahaifi sai ya shigo. Yana ganin mahaifinsa sai ya zauna. Sai wasu mai tashi ka ci gaba da kayan. Sai ya ci gaba da yi. To eh to ai mutuntaka ita da muke zancen mutuntaka muke yanzu, da haka ya tabbata kenan. An ce kowa ya sa ko ya ake mata ne ta daina irin wannan eh shooting. To sai a sa shooting. In ka sa shooting shi kenan sai ka koya. Ya ce to bai dace Aisha ta yi alkawarin ba za ta yi magana da ni ba. Da aka yi koya musu. Fa aka bala bihin Miswar, sai Miswar ya taho da Abdullahi bin Zubair wa Abdurrahman, da shi da Abdurrahman mushtamilaini alaihi, suka lulluɓe shi, suka zama su uku, amma shi sun lulluɓe shi a cikin su. Da arbe fihi ma da mayafinsu suka lulluɓa masa mayafi, dan kada wani ma ya gano su ya ce sun taho su uku ya zo ya fara tsegumi. Da suka taho kuma idan sun shiga wajenta ba za ta gane waye ba. Hatta ista'azana ala Aisha, har suka zo gidan Aisha suka nemi izini. Faƙala suka ce assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Adalci ke ko aka fara da mijinta, cewa an muke tabbata ga annabin Allah da rahamar Allah da gafararsa. Annabi kullum mu shigo. Faƙalat Aisha, Aisha ce udkhulu, ku shigo. Ƙala suka ce kulluna dukkanmu, ba su ce kilana ba, ba su ta shirya su biyu ba, suka ce dukkanmu mu shigo. Ƙala kullana ya Ummul mu'minin, gaba ɗayan mu shigo. Ita ba ta san da Abdullahi bin Zubair a ciki ba. Qalat na'am, tace eh.
Udkhulu kullukum, ku shigo gaba ɗayan ku. Aka sun rumta mutum haɗari ne ba a halitta Allah babu haɗarinsa babu. Shi yasa wani malami ya rubuta littafi al-insanu zalikal majhul, mutum shine wanda ba mai san shi babu. Shi yasa Qur'ani ya maimaita kalmar insan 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 wajen sau 100 da wani abu, saboda haɗari ne ba irinsa. To wala ta'lamu Aisha, Aisha ba ta da masaniyar annama ahuma ibn Zubair, cewa akwai Abdullahi bin Zubair a cikin su. Falamma dakhalu, da suka shigo, dakhala ibn Zubair fil hijab, ibn Zubair ya shigo amma shi ya lulluɓe kansa yanda bai san waye ba. Kuma da ya zo dama ya gaya musu zai zo na kusa kusa da ita, an fahimta, kusa kusa da ita saboda abin da ya shiryo kansa da bai gaya musu ba. An gane ko fulandi yawwa, zai zo na kusa kusa da ita. To shi kenan suka zauna aka yi ta magana, aka yi ta magana, sai ne sai take cewa shi wannan wane ne a cikin ku? Shi ya dukar da kai ya ne jikin sa baya magana, waye shi? Daidai ne ko makaho ne ko bako ne? Suka ja shi zai muke bayanin kansa ko suka ji shi zai muke bayanin kansa. Suka kai suka bayani ko ba ya kai bako ne kai ko kaza ko kaza ko kaza, ita bata kawo a ranta ma wancan ba ne. To shi ne kawai ina yayi mayafin wata na Aisha sai rungume ko in makalkare ta kamar da yaro ƙarami in abu tsoro ya biyo shi ki kawai babu su riƙe tunda uwarsa ce ai za ka fi kunkume ta kamar da yaro ƙarami ke kunkume babban ya ga abin tsoro, haka shi ma ya kunkume ta riƙe ta. Wadda suka yi na shi da hayar ya shiga ya nemi mata magiya yana kuka, ita kuma ta yi shu ta ce ita kice saboda ba ta kamata mata magana ba. Da haka suna kai mata suna magiya, shi ma yana kuka yana magiya. To shi na ƙarshe take cewa zan yi da rantsuwa da ya riga na rantsi. An fahimta? To shi kenan. Wadda suka Miswar sai misuwar shi kuma da shi da Abdurrahman ila shi dani Aisha suka dinga yi mata magiya illa kallamatu akan ta masa magana. Aka yi aka yi aka yi aka yi, sannan wa ƙabila Nuhu daga baya bayan sun kamar sun ɗebe ƙauna, sannan kuma ta yadda ta yi sassauta. Waya kula da suna ta cewa da ita kada alimti, ai ke kin san cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam annabi naha amma kada alimti min al-hijrati, ya hana abin da kika sani na game da kaurace wani, kin san annabi ya hana. Wa annahu la yahillu li muslimin, baya ki sani kin san cewa baya halatta ga wani musulmi an yi hadura akahu ya kaurace wa dan uwansa fauka talata layalin fiye da kwana uku. Suke ta nuna mata dai gashi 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 gashi. Kala falamma aksaru tazkirin, suka yawaita tuna mata annabi ya ce kaza, ke ma kin san kaza, Allah ya ce kaza, ke ba ana ta wata hariji aka dinga kunta ta mata, wato aka kai mata magi aka halata wato samun sakewa ma in ta ce wannan a ce wannan, ta ce wannan a ce wannan. To shi ke nan ta ce kat sai kuma take cewa na fa riga na rantsi ne, na ce da ku na rantsi, na ce na rantsi, na riga ne alkawari. An fahimta. Wata biki tana kuka tana cewa na riga ne alkawari, na riga ne alkawari. Wata kula tana cewa inni qad nazartu, ai na riga ne alkawari. Wan nazaru shadid, kuma alkawarin da na da ne mai zafi ne, na riga na rufe ƙofa. Falam ya zala biha, ba su bushe ba su ne mata magiya. Shi kuma ya riƙe ta yana kuka ya ƙi sake ta. Kaga rigima goma ya karya mata zuciya. Shi da damar su ma mata ai babban makamin su shine kukan ko to ita ma an kama mata kayanta ko ba ka ba ne, shi ma zo ne mata kukan da ka ga ɗaya da ɗaya kenan. Hatta kallama Ibn Zubair, har sai wa Ibn Zubair da ya magana. Sun ma aka kafi nazariha 40 rakabatan, ta yanta bayi 40. Domin wannan shi ne akalla abin da aka faɗa, domin shi ne abin da ta yanta a lokacin farko, amma ta yanta bayi ya fi 1000, domin duran da ta tuna Ta yi kuka ta yanzu irin wannan alkawarin da ta yi tsakaninta da Allah ba ta yi yadda sai ta yanta bawa. Kullum ji take yi wato kamar ba ta biya buƙata ba. Wannan tashin farko da ta yanta waɗannan guda 40, amma wajen mutum 1000 ta yanta, alhali ka fara ɗaya ce kawai, bawa ɗaya. To shi da kansa Abdullahi bin Zubair ya ɗebo kuɗi masu yawa ya aiko mata akan cewar ta yanta bayi. Sannan shi da kansa tun da baya taɓa kuɗi, amma lokaci guda sai aiko masa dirhami 10,000, an gane ko ya aiko masa dirhami 100,000, wanda wannan ba abu ne mai sauƙi wajen Abdullahi bin Zubair. Amma saboda dai ta samu hutawa sai ya zo ya aiko mata, ya dinga ɗebo yana idan dai wannan ke an fahimta. To shi ne. ثم كانت تذكر بعدما أعتقت 40 رقبة, bayan ta yanta bayi 40, koyaushe in ta tuna fatarki sai ta kuka hatta ta ballar dumu'uha simarha, har ma ya fince jike da hawaye na cewar wannan abin da ta yi tana ganin kamar ta saba Allah so biyu, saban Allah na daina magana, saban Allah na kare rantsuwa. Kun fahimta? Da haka abubuwa guda biyu kullum shi ne alƙawarin sunan Allah ne kawai da tsoron Allah kawai. Amma mene ne a yanzu mu dan mun zo mun yi irin wannan rantsuwa mun yi raba su sai mutum yi ko mu yanta baya tun da ba mu ya azumi uku ko mu ci da miskini 10 ko ba shi sutura, ba muna ganin mun shanye ba. Amma yanzu saboda tsoron Allah suna ganin kai wannan wato saboda in ka a fili Ubangiji yake cewa raqiba, kalmar raqib ɗin nan ita take ba wa mutanen kirki tsoro. Raqib, kalmar raqib da Allah yake faɗa ita take sa annabawa da salihan baya suke jin tsoron Allah saboda kalmar raqib da kuma kalmar halim, zai iya maka haƙuri ya kama ka gobe. Shi ne yasa suke jin tsoro. Mu kuma tunda ba wannan ba ne, ba wa jin wannan, ba ma kallon sa haka. An fahimta? To za ka ganin a lahira annabawan da za a zo don su, Annabi Ibrahim, annabi Nuhu, Annabi Musa, annabi Isa, su yi ceto, amma baka gani za su dinga kawo hujjoji don su kare kansu, alhali Ubangiji ya yafe musu, amma suna ganin cewa kamar za a iya kama su da wannan. An fahimta? To ala'ayi halin ne, ko ranka ya ɓaci ya kamata kai hatara. In ranka ya ɓaci kai hatara yadda za ka kama kanka. Babu hijiratul muslim, babun ƙaurace wa musulmi, mutum ya daina wa musulmi magana. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تباغضوا, kada ku yi kiyayya. Abin da kace kiyayya shine cewar ka yi fushi sannan kuma ka kulle fatan Allah ya kawo ɓacin rai ga wanda kake fushi, sannan kuma ka dinga jin zafi in ka tuna shi. Aboku shine tabagu. An gane cewar ka kulle in ya shiga uku ka ji daɗi, wato kai ta fatan ya zo nan zai shiga uku ko wata musiba ta same shi, kuma a lokaci guda kuma in ka gan shi ko ka ji maganarsa ka ji haushi, sannan kuma ba ka son abin da ya ba hasada ba ce, wato mutum ne ya bakanta maka rai yadda har ya zama da cewa ba ka son ma ka ji zancensa, kuma ya shiga uku ma daɗi za ka ji. Shi ne ka ba gaba. Wala ta hasadu, kada ku yi hasada, shine mutum ya zama yana jin haushin alherin da Allah ya wani, ko ni'imar da Allah ya wani, ko baiwar da Allah ya wa wani, ko kuma alherin da ya samu wani. Amma idan ya zama da zuciyar mutum ta ina zuwa yana turewa, yana zuwa yana turewa, sai to wannan ba komai. Wala ta dabaru, kada ya zama na ba kwa sauraron junanku, ya zama da da ga mutum sai ka ɗauke kanka, in ka san zai biyo ta nan kai kenan. Fakunu ibadillahi ikhwanan, ku zama ƴan uwan juna bayan Allah, ƴan uwan juna. Wala yahillu lil muslimin, baya halatta ga musulmi an ya hadura akahu, ya kaurace wa ɗan uwansa.
Fauka salasa layalin, fiye da kwana uku. حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث قال حدثني يونس عن ابن شهاب عن عطاء بن يزيد الليثي ثم الجدعي أن أبا أيوب، شوى أبو أيوب الأنصاري، wannan sahabi wanda annabi ya sauka a gidansa, wanda Ubangiji ayar suratul Nur da Allah ya magana, da Allah yake cewa walula in sami'tumuhu, da Ubangiji yake faɗa cewa da lokacin da suka ji an wa Aisha kage, shi wa Aisha zato mai kyau. To shi wannan lokacin da aka yi wa Aisha kage, shiga wajen matarsa, ya ce da cikin ji labarin abin da ya auku a kan Aisha? Ta ce me ce kin ji ba an ce wai ta kula wani kaza da kaza. Sai mata ta ce kai ne ra'ayinta? Ce Allah ya sauke wannan can banza. Ta ce yawwa, ni kana da hankali. Ji matarsa. To waɗannan su biyu su ne Ubangiji ke nufi a wancan aya, cewa kamata ya yi kowane musulmi ya zama kamar Abu Ayyub al-Ansari da matarsa, cewa yin kyakkyawan zato da mutane. An fahimta? To amma ba sai ka ce ana kyakkyawan zato ba za ta hukunci ba, banda alƙali, banda mai mulki, banda ɗan kasuwa. An fahimta? Saboda wata rana a kasuwa da daɗewa, kun sa akwai ɗan birni. An fahimta ko? Akwai ɗan birni masu wayo. Ana cewa ɗan birni maganin kwabin makauniya, ko ba haka wani? To ya zo a kasuwa, a shi ɗan damfara ne. Yana shigowa kanti ya kai kala, ah, salamu alaikum, kwana biyu lafiya, itafa. A kama gaisa da ah, kaza da kaza da kaza, ai kwana biyu, ai nan ma kaza. Ita ta zance ne yan birni kai a kanti. Ka ga dalla wannan kayan ne wani bako na ya zo, to shine nake so Allah bani. Shi kuma ganin ya kafa da wannan abokinsa ya ji to ba ce ba haufi ta ba haufi zai zo zai kawo. Sai bai tafi. Ce a ina ka tafi? Yake lalle ma zai fara ganin ka ya ce la haula wala quwwata illa billah. Ita kace da haufi, kace ba haufi, ake da haufi. Ita kace da haufi. Ita shi a cikin kasuwar Kurmin dan gaya ma tun wani lokaci yake yawo har la'asar tun ta suka so matashi daga kasuwa, shi yawo yake da neman ishe da gashi zai ga fita. To kaga za ka kai a hankali. Yau ga daga lokaci ka ga mutum ya zo da gemu ko da farin gemu ko zo da katon rawani ko zo da alkyabba ko da katon tarbi ko ya zo da siga ko ya zo da tas, ka gan shi tas tas. Ka san akwai yan birni a airport wanda za su yi ado, su sa riga mai kyau da hula mai kyau da takalmi mai kyau a sa link. Sai an so ma bodin, sai dubi wanda ya gan shi mai kwari ne, yala salamu alaikum, ko zan samu dalar 500 a wajen ka? Wallahi ba fito da canji ba, zan sallami yaro. Kai kuma ganin yadda ya yi shiga mai kyau ka ɗauka wani sahihin mutum ne. Kai kuma in ya ce ka bashi da 500 dala ka hamsin ka a Lagos, ka sai ga yaushe da ka iya cewa ya ka ran ya ba komai ba komai, sai ka zai maka 500 ɗinka, ba zai shiga jirgin ba, ba zai shiga jirgin ba. Sai kuma wani can kuma ya sake wani jirgin ya tashi ya sai sake taka wani, haka ne ya kuɗin ce ba ne da gida sai gobe. Ban san yanzu ko suna da ko sun daina. Kun fahimta ko? Yawa, da haka dan an ce a yi kyakkyawan zato ba yana nufin shi ne shi kenan kawai ka zama na Allah ba ka da wayo ba, shi kenan kowa zai kwashe ka, ba haka ake nufi. An fahimta ko? Yawa, ba haka tsarin yake ba. To anna ba Ayyuba sahiba Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, Abu Ayyub ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce la yahillu li ahadin, baya halatta ga wani mutum an yi hadura akahu, ya kaulace wa dan uwansa, fauka salata layalin, fiye da kwana uku, yaltakiya ne su zama suna haɗuwa su biyu, faya sudda haza, sai wanda ya toshe hanyar da wannan zai masa magana, ya sha kunu, ya ƙi saurararsa, ya ƙi ba shi ƙofa ba. Waya sudda haza, shi ma ya sha kunu, Ya rufe ƙofar da zai ba shi daman ma zai masa magana. Wa khairuhuma, mafi alherin su, allazi yabda'u bis salam, wanda ya fara da assalamu alaikum. حدثنا موسى قال حدثنا وهيب قال حدثنا سهيل عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي لا تباغضوا، kada ku dinga zafin kiyayya. Wato wannan irin kiyayyar 'yan siyasa ita ce mafi misali. Kun san ba su afuwa, ba su afuwa, ko bayan shekara 200 inda ɗaya samu kafa sai ya rama, inda duk ya samu kafa sai ya rama, sai dai in bai samu kafa ba sai gari shi kamar wali ka ba shi limancin maka, amma ran ya samu kafa sai ya rama. An fahimta? To irin wannan kiyayyar annabi ke ne. Wala tanafasu, munafasa shine wane ya samu ni ma zan sami irin wannan. Dan nake cewa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Munafasa kala kala ne. Akwai munafasa ta 'yan kasuwa, ba laifi ba ce. Akwai munafasa ta ma'aikata, ba laifi ba ce. Akwai munafasa ta bin Allah, ba laifi ba ce. Akwai munafasa ta 'yan siyasa, ita ce akwai mai laifi akwai mara laifi. Misali, kana takara, wancan yana takara, kana neman wani mukami a gwamnati, shi na neman mukami a gwamnati. Kana neman kwangila a gwamnati, shi na neman kwangila a gwamnati. Amma kuma ka je ka yi ƙoƙarin yadda za ka ɓata shi don kai ka samu, ko ka lalata al'amarinsa don ya zama kai ne ka ɗaukaka. Wannan shi ne munafasa da annabi ya hana, domin wannan haramun ce, zalunci. Amma don misali ba yana ƙoƙarin ya ga yaya zai kasuwancin zai fi naka haɓaka, zalun wani kai za ka je ka ƙoƙari damin wannan kasuwanci. Ko kuma a'a, kana neman ka samu promotion, kana tafa fita kai ne ka samu promotion, wannan babu wani ne. Ko kuma wanda ya zo ya sami ƙarin albashi, ni ma bari je yi wani course nan samu ƙarin albashi fiye da shi, sai je. Inda laifin yake shine ka ɓata shi saboda kai ka samu. Wannan munafasar da ke laifi, kamar yadda wannan zai shiga radiyo ya ɓata wannan don kada zaɓe shi, wannan ya ɓata wancan don kada zaɓe shi, ko wannan ya ɓata wannan don a so shi, ko wannan ya ɓata wannan don kaza, to wannan haramun ne. Wa kunu ibadallahi ikhwanan, ku zama bayan Allah ƴan uwan juna. حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال أخبرني عمرو عن يزيد بن أبي حبيب عن سنان بن سعد عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من الله يشي ما تواد إسلام da Ubangiji yake gaya maka a cikin Alkur'ani, waja'ala bainakum mawaddatan. Abin da kace mawadda shine soyayya mai ƙarfi, ko kuma ƙauna wanda ba wuce yake ce tafi soyayya, ko kuma ƙoƙarin kyautata wa wani saboda kana ƙaunarsa, shi ma ƙoƙarin kyautata maka saboda yana ƙaunarka, ko kuma in ya ji alheri ya same kai murna ya ji daɗi, kai ma ka ji alheri ya same shi kai murna ka ji daɗi. In aka yi masa ba daidai ba hankalin kai tashi, in aka yi maka ba daidai ba hankalin sai tashi. Wannan shine mawadda. An fahimta? Misali kamar Dr. Aibi Ahmad da Profesa ya Abubakar, Allah ya ji kansa. Wani shine mawadda, cewar wannan saboda shi zai rigima da wannan saboda wancan bai sani ba, wannan zai rigima da wannan saboda wancan ba tare da wannan ya sani. In ya gano alherin da wannan zai samu zai je ya yi rigima a kansa ba tare da wannan ya sani ba. In ya ga sharri zai rigima a kansa ba tare da wannan ya sani ba. An fahimta? Har babar Profesa ya Abubakar ta tilasta ya Abubakar cewa dole je ya gida a Kano saboda ya zama kusa da abokinsa. An fahimta? Wannan ita ce mawadda, cewa wani mutum da kake ƙaunarsa, ƙaunatar gaskiya, shi ma ke ƙaunatar ƙaunatar gaskiya, baya son sharri ka ka, baya son alheri ka rasa shi. To shi ne annabi yake a sami irin waɗannan mutane guda biyu da suke ƙaunar junansu.
Matawa da Islami fillahi azza wa jalla, a samu wasu mutane guda biyu suke ƙaunar junansu kawai tsakanin su da Allah suke ƙaunar nan, ba wani munafunci a ciki. Abinda Salihu Jinkiri ke cewa, masu kyauta domin sarki babu kawaici ko ɗan guntu, kaga wasu ba don wata buƙata ba. Su shine ce aufin islam, ko kuma suke ƙaunar junansu saboda musulunci, fa yufarriqu bainahuma awwala dhanbin ya hadisu ahaduhuma, ya zama da cewa awwala zambin, laifi na farko ya hadisu bainahuma da ya alku tsakaninsu, fa yufarriqu bainahuma, ya raba tsakaninsu. Bai kamata ba, bai kamata wanda kake ƙaunarsa yake ƙaunarka, in yi maka laifin farko da ya tayar maka da hankali, shi ganin tafiya wallahi tallahi sai zancen banza ne, ka rushe wancan. Kamar miji da mata da Ubangiji ke cewa wala tansawul fadla bainakum. In an samu rigima tsakanin miji da mata, Allah ya ce wala tansawul fadla bainakum, kada ku manta abin da ke tsakaninku mai kyau na da, na soyayya, na ƙauna, na zumuɗin a ɗaura aure, na zumuɗin ɗan uwa, na kaza. To haka kai ma bai kamata abokinka dan ya zo yi maka wata ɓarna ko yi maka wani laifi, tashin farko da ya maka laifi ka fita ka ce a ce ma duk zanta a shi ni zan maka makarici ni ma ashe ka yi haƙuri da wannan, dan baka san me ya sashi ba, kai masa hamzari. Shi yasa ake cewa ka yi mutum hamzari sau 100, in yi hawa ne so ka roƙi Allah gafara. Kamar Allah magana ne kai da abokinka, kai da amininka. An fahimta? To حدثنا أبو معمر قال حدثنا أبو الوارث عن يزيد عن معاذة. Wannan Mu'adha ta gidan Aisha ce radiyallahu anha. Tun daga ran da mijinta ya mutu ba ta sake bacci akan gado ba, da sai dai bacci kwashe ta a zaune saboda begenta zai ta da mijinta. Kada ko ya fi bin Allah, saboda yadda ta kai shi da bin Allah, shi ma take da bin Allah, amma tun da ya mutu ya zama na ba ta shi kwanciyar hankali ba saboda kawai shauƙin mijinta. Amma ba ce haka ba. Yawa in tana da ƙuruciya ba zai ta wani ba ko sai ta zama haka ta cikin wahala. To qalat sami'tu Hisham bin Amir al-Ansari. Shi wannan Hisham ba sunansa Hisham ba, sunansa Shihab, wuta, harshen wuta. Shi ne nabi canza shi ne da Hisham. Ibn Amr Anas bin Malik radiyallahu anhu, wa kana qutila abuhu yawm Uhud, an kashe mahaifinsa a Uhud. Annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, yaji wanzan yana cewa la yahillu lil muslimin, baya halatta ga wani musulmi an yusarimu musliman. Sarim takobi na Hindu ko takobi da yawo jini na wuce, shine sarim, shine asarin masharafi ala shakin rasul, asarin masulun ala shakin rasul, takobi ga yawo jini na wuce. To kada wani mutum ya zama kamar irin wani takobin ya yanke kat shi kan uwansa, ya zama da kamar babu a taɓa masa alaƙa ba. Fauka talatin fiye da kwana uku. Fa innahum ma la yakibani an haka. To waɗanda duk suke haka sun nisanci gaskiya, sun nisanci daidai. Ma dama ala siramihim, ma mutuƙar suna nan akan wannan rashin kula junansu. Wa inna awwalahuma fi an, wanda duk ya fara karkata akan ashirya, ya kula kafaratun anhu, wannan fara wanda ya zata masa kafara. Sabaqahu bil fai'i, saboda ya riga wancan kan ashirya, to zai masa kafara karnan da yi. Wa in mata ala siramihi ma, in ko suka mutu akan rashin shiri, lam yadkhul al jannata, ba su ga aljanna ba jami'an baki ɗayan su abadan har abada, sai dai wani lokaci. Wa in sallama alaihi, idan ku har saboda ba sa magana ya gan shi ya ce shi assalamu alaikum, fa aba an ya qabila taslimahu, ya iya karɓi gaisuwarsa, wa salamahu da sallamarsa, radda alaihi malak, sai malaika ya ce wa alaikum assalam, tunda shi bai amsa maka ba. Wa radda ala al-akhara Shaidan kuma ya ce madalla haka nake so ka yi. An fahimta. حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا عبدة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من زال الله يأتي إني لأعرف النبي da Aisha kamar da gidajen mu suke tashi da iyalin mu muna rigima mu da su, su saba mana mu saba musu, su fushi da mu mu fushi da su. Duk gidan iri ɗaya ne, da gidanka da gidan kowa ma iri ɗaya ne, sai dai kila ko za ka yi fi na wani sauƙi ko ya fi na wahala, amma da hajiya iri ɗaya ce. An fahimta ko mace sunanta mace, namiji sunansa namiji. To shine annabi suna zance da Aisha, qala wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah yake da Aisha inni la a'rifu gadabiki wa ridaki. Annabi ce ina ganewa in kina fushi da ni, in kuna kuma ganewa idan ba ki fushi da ni. An fahimta kuma ga masu fushi nan zai gwada maka tsananin soyayya kuma fushi ya zo. Annabi ya ce ina gane fushinki in kina fushi da ni, ina kuma gane in ba ki fushi da ni. Qalat Aisha ce qultu nace wa kaifa ta'rifu zalika, ya za ka gane ina fushi da kai ko ba na fushi da kai? Dan ba za ba ta nuna masa a fuska, saboda Aisha Allah ya ba ta hikima da dabara. Duk gidan annabi ba kamar ta, dan ba wata alamar za ta nuna wa annabi na cewar tana fushi, babu ita, babu. Kuma duk abin da san baya son ta kauce masa, kauce masa kenan. Duk abin da yake son ta ɗauke, ta ɗauke shi kenan, inda mata suka faɗi. Domin dama abin da aka ce ga mace, abin da ake so a koya mata shine abu na farko ta fahimci buƙatar mijinta. Need ake nufi, buƙata wanda mutum yake ta need, NEEDS, need na mutum. Shi abin da ke so ga mace ta fahimci buƙatar mijinta shi ne babban abin da ake so. Sannan ta fahimci ɗabi'arsa da halayensa, ta yi haƙuri kuma da shi, sai ta sa shi aljihu ta tsinke sai da take so da shi. An fahimta. Shi kuma ya koyi ziga ta da yabanta da koɗa ta, sai saka aljihu shi ma ya rufe tare da haƙuri kowanne. A kowanne sai za haƙuri mana. Ba haƙuri wani ba. Yau ka kunci ko maka wani abu ma ba sai ka zo karatu mai kiwa ba ko? Sai ka zama sai ka zama mai hikima. Yauwa. Kace ya kake gane ina fushi da kai ko ba na fushi da kai ya Rasulullah? Kale yake innaki ke idza kunti radiyatan, idan har kina ba ka fushi da ni, idan muna zance kulki sai ki ce bala wa rabban Muhammad, la da ubangijin Annabi Muhammadu, to ba ka fushi da ni ke. Amma wa idza kunti saqidatan, idan ko kina fushi da ni, kulki in aka magana kike ce la wa rabbi Ibrahim, la da ubangijin Annabi Ibrahim ba zai yi ba. Kaga wato ba sai mutum da su ne ba za a faɗa ba, amma ya ga su. Eh, qalat Aisha qultu nace adil gaskiya ne, lan su uhajiruka, ai ba zan iya kaulace maka ba, ba zan iya fushi da kai, ba zan iya kaulace maka ba ni, illa ismuka, sai dai sunanka ne kawai ba zan iya faɗa ba, zan faɗa ba tun da nake haushi kawai. Yawa kamar mace kiranta mata ta zaka ci ubanka, kaga wato kai ne mai laifi ko ba ka ba ne? To wanda ne wani ne to alama ta yi fushi da ɗanta. Amma idan ko kuna shiri kawai yana irin yaron banza ne ɗan wafi, sai ka ci uwanka, kaga wato ita ce mai laifin kenan, shi uban ya sha inda babu rigima tsakaninta da ubansa. An fahimta? To wannan za mu tsaya. Eh. Alaikum salam.